Mana marhaba lale da zuwa babban headquarter 'yan sanda ta rundunar 'yan sanda reshen jihar Katsina, inda a madadin mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Aliyu Abubakar Musa PSC Daga, zan gabatar muku da wasu daga cikin nasarorin da rundunar ta samu a wannan lokacin. Nasara ta farko ita ce inda rundunar ta yi nasarar kama wasu matasa uku da hannunsu dumu-dumu akan safara ta harsasan bindiga wa barayin daji da ke zaune a dajin Yauni da ke karamar hukumar Safana a jihar Katsina. A wayan da aka kama sun hada da Ahmed Muhammad Kabir mai kimanin shekaru 25 da haihuwa, wanda ke zaune a unguwar Hayin Danmani da ke a jihar Kaduna. Sai Manir Musa mai kimanin shekaru 25 da haihuwa, wanda ke zaune a cikin garin Dutsen Ma a karamar hukumar Dutsen Ma. Sai na ukun shine Aliyu Iliya mai kimanin shekaru 25 da haihuwa, shi ma wanda ke zaune a wani gari da ake kira da ɗan ƙauye da ke a garin Ummadau a ƙaramar hukumar Safana, duka a cikin jihar Katsina. A rundunar ta yi nasarar kama wayannan ɓata gari ne a yayin da suka yi yunƙurin kaiwa wayannan ɓata garin 'yan ta'adda harsasai kimanin 740 wanda suka ɓoye a cikin buhun dawa kamar yadda kuke gani haka. A yayin gudanar da bincike bayan kama su, sun yi bayani da bakinsu a inda suka ce sun ɗauko wannan harsashi ne, ko in ce suspect ɗin na farko mai suna Ahmed Muhammad Kabir, shi ya je ƙaramar hukumar Doma da ke a jihar Nasarawa, a inda ya ɗauko wannan harsasai ya zo domin ya kai ma wani ɓata gari da ke ɓata garin shugaban 'yan ta'adda da ke a ƙauyen da ke a dajin Yauni da ke garin Ummadau na ƙaramar hukumar Safana. Bari mu ji daga bakinsu. Ahmed, taso. Taso kai ma. Na zo gaba. Wato abin da ya faru a taƙaice shine shi wannan shugaban 'yan ta'adda da ke zaune a wannan daji na Yauni da ke ƙaramar hukumar Safana, ya tuntuɓi wannan da kuke gani, wannan bawan Allah, akan ya je jihar Nasarawa domin ya ɗauko mishi wayannan muggan harsasai, a inda ya ce shi ba shi da lafiya, sai dai ya haɗa shi da wani domin ya je ya ɗauko wannan kaya. Daga nan sai ya tuntuɓi wannan bawan Allah ya mai bayani cewa gashi gashi ga abin da ke faruwa, zaka je jihar Nasarawa zaka ɗauko wannan harsasai ka kawo garin Safana, wanda ya amince ya yarda, kuma ya je can jihar Nasarawa ya haɗu da shi wanda ya bashi wannan kaya, ya ɗauko su daga can jihar har zuwa jihar Katsina domin ya kai su wannan daji na Yauni. Sannan ya ɗauki wannan mutumin akan shi zai ɗauke shi ya kai shi wannan gari na Yauni tare da wannan bawan Allah domin su kai wannan kayan. Amma bari mu ji daga bakin su. Kai matso mu fara ji daga bakin ka. Ya sunanka?
Ni sunana Ahmad Muhammad Kabir.
Ahmed Muhammad Kabir. Shekarun ka nawa da haihuwa? 25. Ina kake da zama?
Ina zaune ne a Kaduna.
Hayin Ɗanmani. To ga ka a hannun hukumar 'yan sanda reshen jihar Katsina. Ko za ka yi mana jawabi me ya janyo haka?
Ina zaune ne a jihar Kaduna. Sai abokina ya kirawo ni, ya kira babana a waya. Ya ce yana so ya magana da ni, tunda ni ya neme ni a waya bai same ni ba. Manir Musa. Ya tuntuɓe ni a waya bai same ni ba, ya tura min saƙo duka bai same ni ba, saboda ban da waya ni kuma ina zaune a gida ne, na gama makaranta na koma can. To, da ya kira babana, sai babana ya ce min shi baya gida, sai da ya haɗa shi da mamana. Ya kira min namban ya bashi namban mamana ya kira ta. Da ya kira wayar mamana, mama ta ce min ina gida, aka bani wayar ne waya. Muka gama gaisawa da shi lafiya, ya ce min ya neme ni bai same ni ba. Na ce min eh aboki bana da waya ne, shi yasa baka same ni ba, ina zaune a gida. Ya ce min to shikenan ba matsala. Ya ce min dama akwai wani saƙo da yake so zan je in anso mai. Kai akwai mutum da zai haɗa ni da shi. Zan je in ɗauko mai saƙo. Na ce mai to wani kalan saƙo ne? Sai ce min magani ne. Ya ce min magani kuma to ban sai ce mai ya abokina wani irin magani? Ya ce min to taba ne za a je a ɗauko. Na ce mai to shikenan. Da matsala ko ba matsala? Ya ce in ba matsala. Na ce to shikenan. Ma'ana ana nan dai muna ɗan waya dai. Haka muna gaisawa dai, muna gaisawa dai, aka ce min to shikenan yau ne zan je an so saƙo. Na ce mai to shikenan. Na tashi na tafi na je ansowa karo na farko ban samu dama na anso, ban gan shi ba ne.
Kuma in na ce mai kuma irin kana na aware, na ce ban ga wanda zan ansa ba, kuma ni ina tsoron gaskiya ban san koma gida. Kai ina son koma gida kai saboda akwai matsaloli a gida, ban ga mai gida zan tafiya ba sosai, zan jima a can ba. Na ce min to shikenan, washe gari na koma gida. Bayan na dawo yan kwanaki kaɗan dai, wancan arika na ce min to shikenan, wanda zan je in gani ya haɗa saƙon da zan je in ansa, ina zuwa kawai zan je zai bani saƙo ne in tawo nan kawo mai kawai, in kawo nan Dutsen Ma. Ina zuwa na je an so saƙon nan na tawo Dutsen Ma, ina zuwa Dutsen Ma ce min to ga na ar Dutsen Ma kawai ne. Waye zai zo ya anshi saƙon? Ni ina son saboda ina son in koma gida, in je ina son in koma gida da wuri saboda gaskiya na baro gida ba tare da na ga musu uzurin inda zan je ba. Kuma bai ɗauke kuma har na kwana ɗaya akan hanya, bai kaga bai kamata kuma a gida a ce na kwana ba sani ba. Shikenan na tawowa ta. Ina nan ina tsaya bakin hanya aka ce wannan zai zo ya ansa. To da ya taho aka ce min zai kira ni a waya, bai kira ni a waya ba, sai na ce a tura mu da nan boshi ni ina sauri fa sun gaggawa in koma gida gaskiya. Sai ban san samu matsala da gida. To sai aka tura mu da nan ba wani kira ce min hello kana ina, ce min gashi na karasuwa zai zo ya ansa. Shine sai ya zo, ina zuwa shine sai ya na saka ma ne suka ce min ya ake ya za a yi kenan. Na ce musu to ni duk yanda za a yi ni dai ba abin da na sani game da wannan abu, na sani da an ce zan je ɗauko sako in kawo. To amma duk abin da suke so zan gaya musu saboda ni ba ruwa na ban san abin da ke faruwa ba, zan ba su haɗin gwiwa.
Amma kafin ka je karɓo saƙon, ka san saƙon menene za ka anso?
Eh. A'a, ban san saƙon wani ina kayan zan anso ba ne a can.
Kai ya sunanka? Bari mu je daga bakin.
Assalamu alaikum, sunana Manir Musa. Ni bandit ya samu a matsayin na in je in ɗauko mashi magani, ya ce mani wiwi da ƙwarori, jihar Nasarawa State. Na ce mashi ni Umma Dauda na zo aikin gona ya kawo ni, ba wai na zo ba ne in ta yawo. Sannan kuma mahaifina in ya ji na tafi ba zai ji daɗi ba. Sannan kuma akwai 'yan uwana da sauransu ba za su so in tafi ba ban ga sanar da su inda zan tafi takamaimai. Amma ya ce to abin da ke faruwa, ko dai in je da kaina in ɗauko mashi saƙo, ko in samu wani in haɗa shi da shi ya je ya ɗauko mai saƙon maganin nan, ko kuma ya bani matsalar da ban tunani. Shi bandit ɗin kenan. To da aka yi wannan kwana ɗaya ya ce ya bani kwana ɗaya. Na ce mai to da ya zo bayan kwana ɗaya na nemi wannan ban same shi ba, sai na kira na babansa sai na same shi. Sai muka yi magana muka gaisa, na ce mai ni ne kaza kaza. Sai ce to ya lahiya lau ko? Na ce mai lahiya lau. Ina so mu yi magana da Khalifa saboda haka ake ce mashi. Ya ce to bai gida yana ofis, amma bari ya tura min lambar mamashi sai in kira ta sai ta haɗa ni da shi. Da aka yi haka ya turo min lambar mamashi, na kira ta muka gaisa, na ce ina so a haɗa ni da Khalifa, ta haɗa ni da shi. Muka yi magana na gaya mishi to wani mutumin ne yake so a ɗauko mishi saƙo zuwa Nasarawa State, zuwa Dutsen Ma, daga Nasarawa zuwa Dutsen Ma. Amma ni ya gaya min cewa saƙon nan na magani ne, wiwi ce da sauran ƙwayoyi. So yaya kake gani za ka iya zuwa? Ya ce to in dai har ba wata matsala zai iya zuwa. Na ce to ita matsala dai ba mu ta, amma dai ni iya abin da ya gaya mini kenan cewa za a ɗauko mishi magani saboda cikin daji su suke saida ma ɓarayi magunguna. Na ce to na gaya mashi magani ne dai, ni na san abin da zai ɗauko magani ne, don saboda ba a gaya mini cewa ammunition ba ne ba zai ɗauko. Saboda tsakanina da shi ba ɓoyo. Da ammunition ne zai ɗauko, na san cewa ammunition ne zai ɗauko, zan gaya mai gaskiya. Saboda tarayya ta da shi.
Amma shi wanda ya ba da wannan saƙon a ɗauko, ka san sana'ar shi?
Eh. Ni garanti na san sana'ar shi. Saboda cikin garin Ummadau da kusa da Ummadau bandit ne.
Me sana'ar tashi? Me bandit ne?
Suna kashe mutane, suna garkuwa da mutane, sannan kuma suna kora mutane zuwa cikin daji.
Kuma ka san jami'an tsaro suna neman su ruwa?
Garanti na san jami'an tsaro suna neman su.
Kuma kana da wannan bayani baka zo ka gaya ma.
Eh, akwai dalilin da ya sa ban zo na sanar da hukuma ba. Ya min barazanar cewa
Ka san cewa ka san cewa ka san cewa safarar miyagun ƙwayoyi in ma su ne, ka san cewa ya saɓa ma doka?
Na san ya saɓa ma doka.
Ka san cewa ba ma wanda doka ke nema, wanda jami'ai ke nema kariya ko wani irin taimako, ka san cewa ya saɓa ma doka?
Na sani.
To, mun gode.